And guests raising their chilled bottles of Maltina to toast to the new bride and groom. See, together, happiness happens when we share with Maltina.
Maltina, share happiness.
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran na yanzu yanzu za ji cewa gwamnatin tarayya ta yi ranakun Laraba da kuma Alhamis a matsayin hutun babbar sallah. Shugaban ƙasa Tinubu ya sauya wasu filaye jiragen sama suna, yayin da mataimakinsa ya jagoranci naɗa sabon muƙaddashin shugaban hukumar hana fasakori ta ƙasa da aka fi sani da kwastam. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya raba sabbin kwamishonin da aka rantsar ma'aikatan da za su riƙe. Da ƙetare kuwa, Mr. Julius Maada shine kan gaba zaɓen shugaban ƙasar Saliyo. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, tushen aiki ko nasara na tsoron kin ji Bahaushe. 8 ga watan Zulhijja, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanya da zan kawo muku labaran a halin yanzu. Nan gaba kaɗan cikin shirin za mu kawo muku shirin na daga ɗakin labarai na mako-mako, wanda a wannan lokaci kuma za mu yi tsokaci ne kan ƙarin kuɗin makaranta da aka yi a jami'ar Bayero. Sai dai kafin nan bara in fara leƙawa ɗaikawa ɓangaren namu na labarai domin soma karanto muku yadda duniyar ta ke ciki. To gwamnatin tarayya ta ayyana jibi Laraba da kuma ranar Alhamis masu zuwa a matsayin ranakun hutun babbar sallah. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakatare a ma'aikatar cikin gida Oluwatoyin Akinlade, wadda aka fitar a wannan rana. Sanarwar ta ta al'ummar musulmi murna tare da jan hankalinsa akan sadaukar da kai domin samun ci gaban yankunan su da kuma ƙasa baki ɗaya. To nan kuma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauya wa filin jirgin saman Maiduguri suna zuwa sunan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kazalika an sauya sunan filin jirgin saman Fatakwal zuwa sunan ɗan kishin ƙasa Obafemi Awolowo, yayin da filin jirgin saman Nasarawa aka raɗa masa sunan Usman Dan Fodiyo. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai wadda ta fito daga ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa, mai ɗauke da sa hannun daraktan ayyuka na ma'aikatar, uwar gida Joke Olatunji, wadda aka raba manema labarai a wannan rana. Sanarwar ta bayyana cewa sauyin sunayen filayen jiragen sama wani ɓangare na gyare-gyare da ake wa fannin sufurin jiragen sama a Najeriya. To nan kuwa Malam Nuhu Ribadu ya karɓi jan ragamar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro daga hannun Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya. Yayin wani kwarekware biki da aka yi a Abuja, Malam Nuhu Ribadu ya ci alwashin yin aiki tukuru kamar yadda 'yan Najeriya suke tsammanin samu daga wajensa, tare da ceto Najeriya daga matsalolin rashin tsaro kamar ta'addanci da yin garkuwa da mutane da sauran laifuka. Malam Nuhu Ribadu, wanda shine shugaban hukumar EFCC na farko, a naɗa shi kan matsayin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ranar 15 ga watan Yunin da muke ciki. Da shi kuwa tsohon gwamnan jihar Bauchi Malam Isa Yuguda ya ce tun kafin janye tallafin mai a Najeriya, kamfanin mai na ƙasa haɗin gwiwa da wasu 'yan kasuwar mai da kuma su masu tsaki a ɓangaren ke tafiyar da tsarin wanda ya bayyana a matsayin na yaudara. Malam Isa Yuguda, wanda ya kasance tsohon ƙaramin ministan sufurin jiragen sama na ƙasa, ya bayyana haka ne a safiyar yau yayin wata hira da aka da shi cikin shirin Barka da Safiya na gidan talabijin na Channels. A cewarsa ya samu damar zama shugaban ƙaramin kwamitin bincike kan tallafin man fetur a shekarar 2008 da kuma 2009, wanda nan ne ya fahimci irin almundana da ake tafkawa da sunan biyan tallafin mai a Najeriya. Daga nan tsohon gwamnan na Bauchi ya ce janye tallafin mai magana ce da aka jima ana yin taɗi a kanta, sai dai gwamnatocin ba da suka gabata sun kasa aiwatar da wannan muradi.
To bara mu dawo nan gida Kanon Dabo, inda ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasar reshen jihar Kano ta bayyana jin daɗin ta ganin yadda gwamnan jihar Kano ya amince da biyan kuɗaɗen fansho duk wata ba tare da an cire masu ko sisi ba. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano kuma da Salisu Ahmad Gwale ya bayyana cewa ƙungiyar ta na rashin jin daɗin ta da kuɗaɗen da aka yi ta cirewa mambobinsu daga watan Nuwambar shekara 2020. Yana mai bawa gwamnati mai ci yana mai yaba wa gwamnati mai ci bisa wannan yunkuri. Gwale ya kuma bayyana jin daɗin ƙungiyar kan alkawarin da gwamnati ta yi na sake duba batun fara biyan kuɗaɗen giratuti da tsohuwar gwamnati ta dakatar tun a shekarar 2016. Wakilin mu Kamaluddin Muhammad ya labarata mana cewa shugaban ƙungiyar ya kira da kwantar da hankula tsakanin yayan ƙungiyar, inda ya buƙace su da su yi haƙuri kamar da gwamnatin jiha ta ce za ta fara biya ne daga waɗanda suka fara ajiye aiki. Sannan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jagoranci rantsar da sabbin kwamishoni 17 da majalisar dokokin jihar Kano ta tantance su a makon jiya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya baiwa sabbin kwamishonin matsayi da kowannensu zai riƙe bayan kama shan rantsuwar aiki kenan, inda ya buƙace su da su kasance a cikin shiri wajen sauke nauyin da aka ɗora masu. Kwamishinoni biyu ne rak ba kai ga tantance su ba tare da rantsar da su sakamakon tafiya aikin hajjin baya da suka yi. Jami'ar Bayero ta kare matsayar da ta ɗauka na ƙara kuɗin makaranta, inda ta bayyana cewar ƙarin bashi da wata alaƙa da janye tallafin mai ko baiwa ɗalibai lamunin karatu. Idan ba manta ba, a cikin mujallar da jami'ar ke wallafawa ta musamman, muƙaddashiyar magatakardar jami'ar Amina Umar Abdullahi ta ba da sanarwar yin ƙarin kuɗin makaranta da kaso 100% ga masu karatun digiri da kuma babban digiri. Yayin hirarsa da tashar matawa Zobiya, kakakin jami'ar Lamara Garba ya ce ƙarin kuɗin makarantar na da alaƙa da umarnin da gwamnati mai ci ta baiwa manyan makarantu a Najeriya kan cewar su nemi hanyoyin samun kuɗin shiga. Sai dai ya ce duk da ƙarin kuɗin makarantar wani babban nauyi ne ga ɗalibai, to sai dai kuma har yanzu Najeriya na cikin jerin ƙasashe masu sauƙin biyan kuɗin makaranta. To nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta bayyana ƙarin kuɗin makaranta da aka matsayin abin ban takaici, sannan kuma ta 'yar manuniya ce na fafutukar da ta shafe tsawon watanni 8 cir tana yajin aiki domin ganin ta kwato ɗalibai haƙƙin su a hannun gwamnatin tarayya. Muƙaddashin shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Sagiru Salame ya bayyana haka. Ya ce idan za a yi tunawa, ƙungiyar ta yi gwagwarmayar ƙalubalantar wannan tsari, amma ko masu ruwa da tsaki da kuma iyayen yara suka ƙi goya masu baya. Ya ce babu cikakken haɗin kai tsakanin masu ruwa da tsaki ta ɓangaren yaƙi da irin waɗannan manufofi da gwamnatin tarayya ta bullo da su. Da kuwa gwamnatin jihar Kogi ta samu izinin kafa jami'a ta uku mallakin gwamnatin jihar daga hannun hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa. Gwamna Yahaya Bello ne ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa a makon jiya ne majalisar dokokin jihar ta amince da kafa jami'ar mallakin jihar a makon jiya a yankin Kaba na ƙaramar hukumar Bunu. Ya ce wannan mataki zai ƙara taimakawa ɗalibai a jihar da ke son yin karatu na gaba da sakandare. To ƙarfe 7 da mintuna 9 a Janguza da kuma barikin Bukabo, dukkanin sa nan cikin birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Shi ne kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka mita 93.1 zangon FM. Za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran nan, kuma ku aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp da aka saba turo da turowa. Tabarabin ku da ƙetare kuwa, sakamakon wucin gadi na zaɓen shugaban ƙasar Saliyo ya nuna cewa shugaba Julius Maada Bio shine ke kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar da kaso 60 na ƙuri'u da aka fara kirgawa. Hukumar zaɓen ƙasar a yammacin yau da ke yammacin Afirka, cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce sakamakon wani ɓangare ne kuma baya wakiltar cikakken sakamakon zaɓen shugaban ƙasa.
Mr. Julius na neman yin tazarce ne bayan ya doke Samura Kamara na jam'iyyar APC kuma tsohon ministan harkokin waje a shekarar 2018 a ƙasar. Ana kallon zaɓen ranar Asabar a matsayin wata karawa tsakanin ɓangarori biyu, duk da cewa wasu 'yan takara 11 sun tsaya takarar shugabancin ƙasar. To a ɓangaren na kasuwanci, gwamnatin tarayya ta dakatar da aikin shimfiɗa babbar hanyar Lagos zuwa Badin domin samun sauƙin cunkoson ababen hawa yayin shagalin babbar sallah. Dakatarwar aikin dai za ta soma ne daga ranar Talata 27 zuwa ranar Lahadi 2 ga watan Yuli, inda kuma za a ci gaba da aikin a ranar 3 ga watan Yuli mai kamawa. Babban jami'ar kula da ayyukan gwamnatin tarayya jihar Lagos, Olukorede Keshi, ita ce ta bayyana haka yayin hirarta da manema labarai, inda ta buƙaci matafiya da su tsara da tafiyar su za ta kasance. A cewar ta, gwamnatin tarayya ta nan ma'aikatar ayyuka sun saru koken da aka yi masu na dakatar da aikin zuwa wani ɗan lokaci domin samun sauƙin cunkoson ababen hawa a lokacin babbar sallah.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, idan muka tafi ga fagen na wasanni kenan, dan wasa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kenan yana ƙoƙarin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Dan wasan tsakiyar na ƙasar Jamus mai suna Gundogan mai shekara 32 amince da kwantaragin kullaje ne shekara 2 ta da zaɓin tsawaita ƙarin shekara 1 kan kuɗi euro miliyan 400 da dala miliyan 436.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddar Allah, safiyar gobe karamar hukumar Sumaila kudancin Kano zai kasance cikin hadari bisa ma'aunin sashe na 35, yayin da Banza a can Kebbi da kuma Yola Adamawa za su kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin sashe na 34 36. Haka abin ma yake a can Jos na jihar Filatun da za a samu ne na cida kenan a bisa ma'aunin sashe na 28. A kudancin Najeriya kuwa, Oyo da can Ogun da Ikira can Ekiti da birnin Fatakwal a can jihar Rivers za su kasance ne cikin ruwan sama, daga bisani kuma a samu ne na jita a bisa ma'aunin sashe na 24 zuwa 30. Saro iyakar abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin da ya sallama ga tashin muhimman kanunsu. A ji cewar gwamnatin tarayya ta yi ranakun Laraba da kuma Alhamis a matsayin hutun babbar sallah. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauya wasu filayen jiragen sama suna, yayin da mataimakin sa jagoranci naɗa sabon muƙaddashin shugaban hukumar hana fasakori ta Najeriya. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya raba wa sabbin kwamishoni da aka rantsar ma'aikatu da za su riƙe. Da ƙetare kuwa, Mr Julius na ya kan gaba a zaɓen shugaban ƙasar Saliyo da ake kan tattara ƙuri'a yanzu haka. Kayan aro baya rufe katara, kayan aro baya rufe katara, karin maganar kenan a wannan rana. Sai mu ci a madadin kowa da kowa, Sandra ce ta tsara su kamar yadda aka ji, sai kuma Kamaluddin Muhammad tare da Jamila Sayoji Adam da suka dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne sarrafa na'ura. To jama'a, sai mu ce kar ku canza tasha, za mu kawo muku shirin nan namu na Daga Ɗakin Labarai. Kuma a wannan karan zai duba ne kan ƙarin kuɗin makaranta da Jami'ar Bayero, ta inda za mu tattauna da masu ruwa da tsaki daga jami'ar ta Bayero.
A yayin da manyan labarai ke sauka a birnin Kano da sauran sassan ƙasa.
Nan take su ga ina ba ka riƙe su, kuma nan take aka mika su ga hukuma wata ta dace.
Ba ilimi, ba karatu, duk inda ka je ƙwaya, kowa ya ƙwaya, kowa na kukan ƙwaya, maza ƙwaya, mata ƙwaya.
Wakilanmu sun kware wajen bin labaran kafa da kafa.
Shi kayan mai aka shuka nan maka yi haƙuri ko mai aka shuka za ta fito ne.
Yawa ana tare da Arewa Rediyo, a ina abin yake faruwa?
Rasa abin hawa ne kawai.
Ga ba mu ta aiki, ba abin hawa, to wannan abin ba da wahala.
Buƙatar yi wa labaran da muke kawo muku matsar gyaɗa tare da baku cikakken bayanin da lokaci baya babu damar kawo muku a cikin labaranmu. Hakan yasa muke farin cikin gabatar muku da wani sabon shiri mai taken Daga Ɗakin Labarai.
Daga Ɗakin Labarai shiri ne da zai riƙa ta sakeyar masu ɗauko mana rahotanni zuwa ɗakin yaɗa labarai da tattaunawa da masana, masu ruwa da tsaki da ma ɓangarorin da abin ya shafa da hukumomin gwamnati da nufin jin yadda al'amuran suka faru daga bakin su. Kai ma kuma kana da damar tofa albarkacin bakinka a cikin wannan shiri. Kunshin cikakkun rahotanni da kuma wasu abubuwa na ci gaban ƙasa za su riƙa zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin daga ƙarfe 6 da minti 15 zuwa ƙarfe 7 na dare. Kamar yadda kake da tabbacin sahihancin labaranmu, wakilanmu da ke kara da gari a kowane irin yanayi za su tabbatar da cewa ka samu cikakken labarin ta hanyar tattaunawa akan abubuwan da suka shafi lamuran yau da kullum.
Daga Ɗakin Labarai.
To a cikin shirin na Daga Ɗakin Labarai za a je da Jami'ar Bayero ta yi ƙarin kuɗin makaranta ga tsaffin ɗalibai kenan da ke cikin jami'ar da kuma sabbi da za su shiga. To za mu tattauna ne kan wannan maudu'i wanda da tun a farko ake ta jita-jitar cewar jami'ar ta yi ƙarin kuɗi, kafin daga bisani kuma iya cewa a jiya jami'ar ta Bayero ta tabbatar da wannan ƙarin kuɗi da ta yi. A cikin shirin namu na wannan lokaci, insha Allah, za ku ji mu tare da kakakin jami'ar ta Bayero, Malam Lamara Garba. Sannan kuwa za mu tattauna da mukaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU reshen jami'ar kenan, Dr. Sagir Rosali. Sai kamar yadda aka saba cikin shirin kowane lokaci, muna tare da abokan aiki waɗanda mukan haɗu mai gwagwarmayar kawo muku shirin tare kuwa tattaunawa da manazarta kenan ko masu ruwa da tsaki a kan maudu'in da za mu tattauna yau. Cikin yardar Ubangiji muna tare da abokin aiki
Bashir Faruk Kudurin. Ya masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru.
Ya ɗaurin gwarmai, ka ɗaure shi?
Ya ɗauri tam, saura kiris.
Ƙarfe 10 kenan za su sha.
A yau 8:30 ne.
To, 8:30 ko?
8:30 ne, ina jin za a yi Kwankwaso injiniya.
Akwai abubuwa masu yawa a ciki. Kwarai ma.
10 zuwa 12.
To, masha Allah. To Bashir, tun ana ta jita-jitar cewar Jami'ar Bayero ta yi ƙarin kuɗin makaranta, amma dai jami'a ta yi shiru da bakinta, ta iya cewa kusan ƙarshen makon nan kenan ta zo ƙarshe.
Ka Kasan Tsanyawa shi ta ɗan jakin bene aka ta yi a wancan lokaci, kuma abu ne na jita-jita.
tabbatar da wannan ƙarin kuɗi.
Mu kuma gurin manema labarai, ita jita-jita idan ka sake ta, ka sake gaskiya.
Ka kuma kama ta.
Ka kama ƙarya. Saboda haka shi yasa mu ba mu shiga wannan batu ba, muna baina baina. Eh, to kaga tunda muka tsaya baina baina, yanzu muka samu matsaya cewar hukumar makarantar ta amince da ƙarin waɗancan kuɗaɗe, kaga za ka iya busa lasibika ka ce to fa yanzu jami'a ta ce ga kuɗin biyan shekara na farko, ga kuma kuɗin biyan shekara na biyu har zuwa daga ritarin da suke cewa ɗaliban da za su juya. Ta faɗi kuɗin digiri na farko, ta faɗi na masters, ta faɗi kuma ƙarin da ta yi a gurin masu yin PhD. To kaga kenan shakku da kuma raɗe raɗin da ake tun kafin wannan lokaci ya ƙare.
Ƙwarai ma kuwa. To wannan ƙarin kuɗi, Bashir, da kake magana, kamar yadda muka gani a cikin mujalla ta musamman da ita Jami'ar Bayero take wallafawa, masu karatu a darussan da suka shafi ɓangaren likitanci ko darussa na kimiyya, ya nuna cewar ɗaliban da ke cikin makarantar a halin yanzu za su riƙa biyan kuɗi naira 160,000, sannan kuma sabbi waɗanda za su shiga za su riƙa biyan kuɗi naira 170,000.
Kaga an samu ragin 10,000 idan zaka juya shekara ta gaba kenan.
To sannan kuma a ɓangaren da ya shafi masu karanta fannin shari'a ko sauran darussa dai na zamantakewa, kamar abin da ya shafi harkar koyon ilimin addinin Musulunci ko makamantansu.
Wanda suke cewa fa'is a can jami'a kenan.
To Malam Bashir, to irin waɗannan wanda suke a cikin jami'ar kuma za su biya tsabar kuɗi naira 97,000, sannan kuma sabbi waɗanda za a shiga jami'a, sabbin ɗauka kenan, su ko za su biya tsabar kuɗi naira 105,000.
Wai baka ji na ce in ba?
Kuɗin da yawa kenan.
Na aka san da na biya 11,000 a lokacin da muna jami'a.
A jami'a ma.
Wallahi lazi na
yanzu to kaga an samu wajen rubanya har sau nawa kenan?
To ai sai a ɗauko calculator. Wallahi na tuna sanda muka biya 11,000 ne.
To wannan dai su ne abin da za mu tattauna, kuma insha Allah za mu fara tun ka san ko a iya cewa kamar an dan samu mabambantan ra'ayi guda biyu daga ɓangaren ita hukumar makaranta ta yi ƙari, kuma ɓangaren ASUU suna yin Allah wadai da wannan ƙari na kuɗi.
Ka san kowane lokaci a ita ƙungiyar a malaman makaranta ta jami'a, wato ASUU, kullum ai ka san ita tsakiya take. Kuma duk wani abu da bai mata ba sai ta jazari. Kuma abin da zai baka mamaki shine su malaman da su ake murgina a cikin jami'ar, kawai dai ba za ka haɗa su da ƙungiyar malamai SSANU ba, ma'aikatan jami'a. Su za kullum sai sun yi amo. Ko makon da ya gabata in ka tana, ai muna tare da
su ASUU.
Na su Ɗahiru na makarantar nan ta kimiyya da fasaha Polytechnic, kuma da kuma ga na Wudil.
ta
Su kullum za ga cewar da abin da ya shafi ɗalibai da kuma wani lokacin haƙƙoƙin malamai, suna ƙoƙari su ga cewar sun ga an samu kyakkyawan matsaya.
Na'am. To wannan gaskiya ka san ɗalibai da wasu na ta zargin cewa ƙarin kuɗin kamar yana da alaƙa da abin da ya shafi janye tallafin man fetur ko magana ba da lamunin karatu, wannan doka makon jiya da aka yi wa ma iya cewa tare da tsifa a wannan shiri namu, Bashir.
To tsanya, inda aka ce yana da alaƙa da shi wancan ba da tallafin karatun ɗalibai, a iya cewa kenan ja ya faɗo ja ya ɗauka, kuma a ce an bayar da hannun dama an karɓe da hannun hagu.
To su ita shi mai magana da wani jami'a ta Bayero, kamar da na karanta a labari, Bashir, ya bayyana cewa ƙarin kuɗin nan ba shi da wata nasaba da maganar abin da ya shafi janye tallafin mai ko kuma sabuwar dokar ta ba da lamunin karatu. Illa iyakaci dai kawai abun nan ne da ita gwamnati mai ci yanzu ta umarci manyan makarantu kan cewar to kusan fa kowa ya koma nemo wa kansa hanya ta mafita wajen abin da ya shafi samun kuɗi na tasarrafi na harkokin yau da kullum.
Gaskiya ne, ya kamata da amin sani ma mun samu iyayen yara mu ji su kuma ya suke ganin idan shi wannan ƙari ya tabbata, yadda karatun ƙananan yaran ko kuma
Na'am. To Bashir, kai tsaye mun samu shi Malam Lamara Garba, jami'in hulɗa da jama'a na Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Malam Lamara, barka da yamma.
Yawa malam, barka ka dai.
Na'am, to kai tsaye kana tare da Arewa Rediyo ta cikin shirin muna daga ɗakin labarai.
Na'am.
Ba mu sani ba ko a taƙaice za ka yi mana ƙarin bayani kan dalilin da yasa aka samu ƙarin kuɗin makaranta a Jami'ar Bayero.
To dalilin da bai wuce na maganan yanayin da ake ciki na ƙasa ba. Wato yanayi na hauhawan farashin komai da ka sani. A yanzu haka kaga da muna sayan fetur 200, yanzu ya koma 550 lita ɗaya. To kuma idan ana son a ba da a ba ɗalibai ilimi kamar yadda aka saba, to dole sai an yi an ƙara daga kuɗin makarantar, wato an yi adjusting.
Na'am. To amma wasu na maganar cewa ai duk da wannan ƙari kuna samun wani kaso kama a matsayin tallafi daga ita gwamnatin tarayya domin tafiyar da irin jami'o'i mallakin gwamnatin tarayya, kuma sai ake kallon ƙarin kuɗin nan da aka yi da kaso 100% ya yi yawa.
Eh, wasu za su ce ya yi yawa, amma kuma har yanzu kana zan iya tabbatar maka cewa Jami'ar Bayero ita ce tana daga cikin jami'o'in da suke cajin kuɗi mafi karanta. Kafin yanzu da aka yi wannan ƙarin, akwai jami'o'in da suna cajin naira 100,000 zuwa 120,000 zuwa 150,000 zuwa 200,000 a shekarun baya kenan, yayin da ita Jami'ar Bayero ba ta cajinta bai wuce 50,000 ba. A yanzu nan a bara akwai makarantar gwamnatin tarayya ta university, Federal University, da ta sa kuɗin karatun ɗalibai yara 350,000, kuma haka aka biya har ma ana rububi. Kuma makarantar nan kwata-kwata bata fi shekara da kirkira ba, ita ma Federal University ne of Health Sciences.
To kenan koyi kuka yi da ita, Malam Lamara?
Ba koyi aka yi ba, ana ma magana yanayi na yanzu. Nawa kake sayan lita na mai? 550, daga 200. Komai in kaje ya tashi. Sannan kuma ba tallafin da ake bara bai taka kara ya karya ba.
Wannan yana nuna kenan za a samu wa ɗalibai cikakken yanayi na yin karatu, tunda da yadda maganar samar da haske.
Ai daman tun azali yanzu haka duk iya ƙoƙarin da ake yanzu, ka je Jami'ar Bayero yanzu haka, Abin da ake samarwa a Jami'ar Bayero, sai ka tara jami'o'i 100 baka samu wannan ba. Zuwa suke suke koyi, duk da cewa ana caji kaɗan. To amma abin ya yi yawa. Yanzu misali, tanka ta abinan diesel, da kana sayan shi miliyan 9, yanzu ya koma miliyan 40. Ya za ka yi?
To Malam Lamara, bara mu je ga sashin talla, idan muka dawo za mu sake dawowa wajenka domin ɗorawa.
Masha Allah.
Masu sauraro, kuna tare da mu ne a cikin shirin mu na ɗakin labarai da muke jin mu tare da kakakin Jami'ar Bayero kan maganar ƙarin kuɗin makaranta da aka yi. A dakace mu, idan muka dawo daga sashin talla sai mu ɗora.
Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Rediyo.
Arewa Rediyo.
Muna yaɗa shirye-shirye
cikin sa'o'i 24
ba kakkautawa a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo, sabon tsari.
John, John, what's up? Check your phone. I just send you MoMo referral.
Ah, my mama don run that one for me since na. Me sef, I dey find who I go refer make I quick hammer my million.
Hey, hey, hey! You too fit be one of the 12 millionaires for the MoMo Refer and Win promo. To win, dial *671# to sharply open your MoMo account and select option 6 to refer family and friends dem. After that, make sure say dem open MoMo account and use am recharge airtime or data at least 100 naira. Shikenan, the more people wey you refer, the more you go win o. If you no see out of 12 million naira, every week you fit chop out of 25 million naira.
MoMo Refer and Win promo. The more you refer, the more you win. Promo go run from June 15 till August 9, 2023. Terms and conditions dey sha o.
Wannan kawar da alamomin datti, kawar da ƙwayoyin cuta a sauwaƙe. Duk da kowane irin tabo da Dettol. Kuwa Dettol na. Na cewa ba zai yi ba. Na abin da zai yi, Dettol zai cire duk wani tabo tas. More tsarin fidda tabo da yanayi mai ban mamaki, kan da warin danshi ko mummunan wari.
Sannan zuwa mafi inganci.
Hi there, my name is Mercy Johnson Okojie.
My name is Joke Silva.
Hi there, I am Aproko Doctor.
My name is Chef Winnie, aka Delicious Food.
It's your boy Cruise with Joe. I love cooking.
And my choice of cooking oil.
And my choice of cooking oil is Power Oil.
Is Power Oil.
My choice is Power Oil.
Use Power Oil. It's triple filtered. It contains omega-6 and 9, and it's fortified with vitamin A. Plus, it comes in different packs and sizes, so you can afford it without breaking the bank.
Jamilu, cikin dakika 20 faɗa mini abubuwa guda biyar da sashen kula da kwastomomi na Samsung ke gabatarwa.
Ɗaya, Samsung na bayar da tabbacin watanni 24 akan duk wata hajar mu da aka saya a amintattun shagunan dalilan mu. Biyu, tsarin Samsung Care Plus, tabbacin gyaran manufofin hajar na tsawon watanni 12 idan aka yi rajistar hajar cikin kwanaki 30 na farko da sayan hajar. Uku, tsarin Verified WhatsApp Channel domin sauƙin samun taimako tare da sauƙaƙa mu'amala da sashen kula da kwastomomi na Samsung kai tsaye. Hudu, sashen cibiyoyin Samsung Authorized Service na faɗin ƙasar nan domin cikakken kula da duk hajojin Samsung da aka saya. Ƙarshe, kyautar kaiwa da haɗawa na duk talabijin, na'urar wanke kaya, firzai da air condition da aka saya a Lagos da Abuja.
Domin ƙarin bayani game da sashen kula da kwastomomi na Samsung, duba shafinmu na Instagram a samsung_Nigeria ko a turo mana email a ngservice@samsung.com. Za a iya samun mu ta kiran kyauta ko ta WhatsApp akan 0800 726 7864, 0800 Samsung.
Sabulun da ke sa haske da kyalli hana ɓata lokaci a wurin wanki. Viva mafi inganci. Wanke karewa da Viva kaɗan. Ku yi amfani da Viva. Ba ɓata kuɗi da lokaci. Ku yi amfani da Viva. Ina son Viva. Ina son Viva.
Viva Plus Detergent, ingantacciyar sabulun wanki daga Aspira.
Ginger. Content. Data.
Confirm.
My new 9 Mobile SIM has us covered with 9 confirm.
Buy a 9 Mobile SIM card today and enjoy 1,000 naira one-time activation bonus. 9 times value on all recharges to call all networks, text and browse as you like. 2 times data bonus on first recharge of the month for 6 months. Existing subscribers can dial *1400# to migrate. Visit www.9mobile.com.ng for full details. 9 Mobile, here for you, here for Naija.
KFC, KFC, finger licking good. Whether you like fried rice or you like am for jollof, me I love the KFC rice bowl. With two finger wings or two chicken strips and the gravy sauce, I will satisfy my craving. KFC, finger licking good.
KFC, it's finger licking good.
Domin isar da bayanai akan lokaci, kasance da Arewa Rediyo. Ana tare da mu tsaka a cikin shirin Daga Ɗakin Labarai kai tsaye daga Arewa Rediyo mita 93.1, faɗi ra'ayinka.
To barkanmu da dawowa daga sashen talla na nan Arewa Rediyo mai yada shirye-shiryen sa kan mita 93.1 zangon FM ta cikin shirin nan naku na Daga Ɗakin Labarai, wanda ga dukkan wanda ke tare da mu ya fara jin mu tare da jami'in hulɗa da jama'a na Jami'ar Bayero da ke nan jihar Kano, Malam Lamara Garba, wanda muke tambayarsa kan dalilan da ya sa Jami'ar Bayero ta yi ƙarin kuɗin makaranta ga ɗalibai da ke karatu a jami'ar da ma waɗanda za su dawo bayan sun yi hutu ko ma sabbin shiga wannan jami'a. Kuma a cikin wannan shiri dai muna tare da abokin aiki Bashir Faruk Durmin Iya. Malam Bashir, ka ji abin da Malam Lamara yake ta bayani kan maganar, kusan a iya cewa dai maganar janye tallafin mai da karuwar tashin farashin litarsa ta sa suka ƙara ɗaukar wannan mataki.
In na fahimci abin da shi Lamara yake nufi, harkokin gudanarwa na makarantar suna tafiya ne kuma suna ta'allaka akan shi man fetur da kuma shi diesel. So saboda haka kaga diesel da man fetur din ya haifar da ta'azzar ko kuma ƙara wannan kuɗaɗe da suka yi.
To na sake samun shi Malam Lamara Garba mai magana da yawun Jami'ar Bayero ta nan jihar Kano.
To Malam Lamara Garba, kai tsaye misali kafin wannan lokaci a da ɗalibai nawa suke biya a Jami'ar Bayero?
To a da dai baya wuce 40,000 zuwa 50,000, ya danganta ga irin kwas ɗin da kake yi. Yawwa.
To amma kuna ganin misali ba za a yi zubar gade ba hatta ga jami'ar, misali a ce ɗalibai sun kasa ta'ammali da jami'ar?
Ai ba za su kasa ba, saboda na gaya maka duk inda suka je za su dawo Jami'ar Bayero, ita ce mai sauƙi. Yanzu misali in za ka Abuja, da ka ga 5,000 muke biya mu je, yanzu dole sai ka biya 10,000, kuma maimakon ko huɗu ko ko uku sai a haɗa ku ko huɗu a mota a takure. Ka gani? So, mu har yanzu mu muke caji mafi karanci. Ɗazun nan na ga wata jami'a abin da ta caza 267,000 shine mafi ƙarancin kuɗin da take za ta caza.
Ai mai zaman kanta ce.
Ba mai zaman kanta ba ne, ta gwamnatin tarayya ne. Tare aka kirkiro su da Jami'ar Bayero. Sannan akwai wacce aka jami'ar da aka kirkira bara, 350,000 ta caza. Yanzu ɗalibanta ma shekara na biyu suke kwata-kwata.
To baka ganin cewar kamar misali iyayen yara da ɗalibai za su ga cewar kamar kun yi koyi da zaman a jami'o'i masu zaman kansu ne, duba da ko da a nan jihar Kano?
Jami'a mai zaman kanta ma da take cajin kasa da 500,000. Ba wata jami'a da take cajin mai zaman kanta da ta private mai cajin dubu kasa da 500,000, daga miliyan 1 ne i sama. Nan kuma ba wanda yake cajin abin nan. Abin da za su yi shine a ƙoƙari gwamnatin tarayya su san yadda za a yi a ƙara tallafawa ilimi. Ba a ce za a cire tallafin ilimi ko za a cire tallafin mai ko za a cire kaza ba.
To wani ɓangaren kuma Malam Lamara, jami'ar ƙungiyar nan ta ASUU ta ga baikin wannan mataki da kuka ɗauka. Gashi kuma a iya cewa tare kuke dai zama a tashi zaune a tashi tare, ya hake kallon wannan magana tasu?
A'a, ai ba za ka, ai ma'aikatan jami'a tuntuni ayin ka lura yajin aiki da ma'aikatan jami'a suke aya kan maganar ya za a yi gwamnati ta samar da kuɗaɗe isassu a makarantu.
Shine dalilin ummul masawa, ummul masabi abinan, Shine asalin dalilin yin wannan yajin aiki da malamai da ma'aikatan jami'a suke yi.
Ummul aba'isi.
Amma aka yi ba a samar da isasshen kuɗin da ya wadata.
Shikenan, yanzu idan an fara biyan waɗannan kuɗaɗe, jami'a ta zauna a da gindinta, an sami isassun kuɗaɗe.
A'a, har yanzu wannan idan za a caji kuɗin da za a caza ba, ɗaliban ko ba za su iya ba. In har za a caza kuɗin da za a caza ɗin na a zauna a ce komai a samar da shi yadda ake so, kuɗin zai yi yawa. Wannan na gaya maka, jami'a ta yi la'akari da yanayi na mutane, yawa ta takaita. Kawai za a yi ne daidai gwargwado, ba a dai babu ba za a ce ba a samar abubuwa na karatu ingantattu ba. Amma in ka za ka samar da yadda jami'o'i suke a sauran ƙasashe, to kuɗin mutane ba za su iya ba.
To muna godiya wannan Lamara, sai mun sake marabta kan insha Allah.
Masha Allah, mun gode.
To misaro, kun ji mu da mai magana da yawun Jami'ar Bayero ta nan jihar Kano kenan, Lamara Garba, wanda ya ƙarin haske kan dalilan da suka sa jami'ar ta yi ƙarin kuɗin makaranta. Kamar da farko muka fara faɗa muku, jami'ar ta bayyana cewar masu karantar ɓangaren da suka shafi likitanci da sauran darussa na kimiyya kenan, ɗaliban da ke cikin jami'ar za su riƙa biyan naira 160,000, yayin da kuma sabbin shiga za su riƙa biyan naira 170,000, Bashir. Sai ko masu yin karatu a ɓangaren da suka shafi harkar shari'a ko ɓannan abin da ya shafi karantar nazarin addinin Musulunci da sauran dai kwasa-kwasai na zamantakewa kenan, su kuma tsohon ɗalibi zai riƙa biyan naira 97,000, yayin da kuma sabon ɗalibi ko kuma in ka je hutu ka dawo kenan, ko kamar da ka kare mana haske, Malam Bashir, mutum zai biya naira 105,000.
Kaga gwari-gwari kwasa-kwasan da ake na kimiyya, sciences kenan, su za su biya 170.
Kwarai ma kuwa.
Da law da irin su fa'is da ake su Islamic studies da Turanci da sauransu, da kuma tsangayar ilimi, education, su za su biya wancan kuɗi na biyu da ka bayyana a baya.
Kwarai ma kuwa. To ina ta ƙoƙarin mu ga mun samu shi muƙaddashin shugaban ƙungiyar ASUU ta ƙasa reshen Jami'ar Bayero ta nan jihar Kano don mu ji martanin su kan wannan mataki.
Eh, ka san ba sa ganin zare ai sai sun tsinka ai.
To na ji ma har sun fara koken cewar su suna Allah wadai da ɗaukar wannan tsari.
Eh, to amma kuma kaji ai shi Lamara ya ce sun yi kuka kan cewar ya kamata a ce an samu da jami'a isassun kuɗaɗe na tafiyar da ita.
To ka san sadda ita ASUU take yin wannan yajin aiki na tsawon wata 8, Malam Bashir, ta koka kan cewar bata samu goyon baya daga ɓangaren iyayen yara da ko masu ruwa da tsaki. Wasu na ta kallon cewar a ai wannan yajin aiki ma da suke yi kawai suna yi ne saboda aljihunsu.
Eh, bukatun kansu. Da yawa mutane haka suke gani. Kasan ba za a taɓa gane shi ina al'amarin yake ba.
To mun samu Dr. Sagir Sale, wanda yake shine mukaddashin shugaban ƙungiyar ASUU ta Jami'a Bayero. Dr., barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To kana tare da Arewa Radio kai tsaye.
To alhamdulillah.
Gashi Jami'a Bayero ta yi ƙarin kuɗin makaranta. Ya kuka kalli wannan ƙarin kuɗi da aka yi? Ɗalibai wasu da dama na kokawa kan cewar ƙarin kuɗin nan da makaranta ta yi da kaso 100% ya yi yawa. Sannan kuma wani irin mataki ita ƙungiyar ASUU ta ɗauka?
To alhamdulillah, wani al'amari ne wanda yake wato ba mai daɗi ba. Mu a matsayinmu na a ɓangaren mu ta ƙungiyar malaman jami'a, dama can sama da shekara 40 da suka wuce muke ta gwagwarmaya, kuma na tabbata masu sauraron mu sun san cewa ko a cikin gwagwarmayar da muka yi kwanan nan kafin a janye yajin aiki wata 8 da aka yi, a cikin wato abin da muka nema gwamnati ta yi shine ta ƙara wato tallafin da take bawa jami'o'i. To amma a wannan lokaci ita gwamnati ta duba ta ga cewa ita ba za ta iya ba. Za ka yi tunawa a wancan lokaci shi shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, har ma a wajen da zai gabatar da budget ɗinsa a majalisar tarayya ya gabatar, yake cewa ai ita gwamnati ba za ta iya ɗaukar wannan ɗin gaba ɗaya ba.
Nauyin
jami'o'i.
Ɗalibai ba, a karatun ma na ɗalibai da kuma ita kanta jami'ar. Saboda haka iyaye da ɗalibai dole ne su fito su yi wani abu akan wannan. A wannan lokaci muna yajin aiki, kuma a wannan lokaci muna ja da wannan al'amarin. To amma ka san sha'anin ilimi akwai masu ruwa da tsaki akwai akai, akwai su kansu ɗaliban, akwai iyayensu, akwai general public, wato al'umma, akwai malamai, akwai kuma ita kanta gwamnati. A wannan lokaci policy ne, kudiri ne shi shugaban kasa ya gabatar da kuma wanda mu da muka ja da wannan, kuma yau muke ja da haka din. Shauran masu ruwa da tsaki shiru suka yi, ba su ce ko ba, kuma ba su ja da abin ba. Ana nan, ana nan, ita wannan gwamnati ta zo, wannan kudirin ma ta mai da shi ya zama ma kamar doka, ya ma zama doka. To halin da ake ciki kenan. Kuma tun a baya mu matsayin mu shine bai kamata ya haka ba.
Kenan a iya cewa har yanzu ba kwa goyon bayan shi wannan tsarin na ƙarin kuɗin makaranta?
Eh to, wannan tsari da aka yi ai tsari ne kowa ya san cewa tattalin arzikin ƙasar a durkushe ki, ya ma ƙara taɓarɓarewa. Yanzu mafi ƙarancin albashi ana magana cewa ₦30,000, wasu jihohin ma ba sa iya biyan haka ɗin. Kuma sannan ga wannan tallafin man fetur da aka janye ya ƙara tura ƙasar a cikin wani mawuyacin hali na tattalin arziki. Abubuwa sun riga sun ninninka. A wannan lokacin ne kuma za a zo a ce za a yi wannan al'amari. Saboda haka abin da ake cewa tuition fee, mu matsayin dama ƙungiyar malaman jami'a shi ne gaskiya wato bai kamata a ce an yi haka ba. To amma wannan sabuwar dokar da aka yi kuma wannan ta nuna cewar shi za ta fito da shi. Ai shi wannan din ma da kaga an fito da shi, tsarin wanda aka fito da shi yanzu jami'o'i suke ƙara kuɗi, wato ana cewa majalisar jami'o'i, senate ɗin jami'a, da kuma ita kanta majalisar koli, council, governing council, da dama su suke da aiki akan wannan, kaga suke fitowa da shi. Ai ko shi yanzu ba wani abu bane. Lokacin da za a zo a ce kuma an ƙara tuition ɗin ma an janye shi gaba ɗaya, to a nan babban matsalar take.
To dokta, za ku taya ɗalibai ne wajen misali gwagwarmaya na kasancewa kun saba misali a ce ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Bayero akwai wani abu da za ta yi?
Ai ƙungiyar ASUU gaba ɗaya ƙungiya ɗaya ce a Najeriya, illa dai kawai tana da rassa. Kamar yadda nake gaya maka, mu matsayin mu shine wato gaba ɗaya gwamnati ma bai kamata ta sa tuition ba. Abinda gwamnati ya kamata ta yi shine wannan tuition kuɗin da za su karɓa a hannun ɗalibai, shi ya kamata wato su ba su a matsayin tallafi ya kamata su ba su.
To ya kuke kallon makomar ilimin ɗaliban jami'ar?
Makoma shine za a shiga mawuyacin hali ƙwarai da gaske, domin dama mun riga mun faɗa. Akwai kwanakin baya na taɓa yin interview irin wannan gidan rediyo, kuma na faɗa idan masu ruwa da tsaki ba su tashi wato sun yi kwasa a wancan lokacin sun haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙungiyar malaman jami'a ba, to wannan al'amarin zai haifar da ba zai haifar da ya ɗa mai ido ba. Kuma an kawo lokaci a lokacin da tattalin arziki ya riga ya gama lalacewa, ya gama taɓarɓarewa, a lokacin ne kuma ake ƙara a cewa ga abin da za a yi. Mu abin da muka sani shine abin da ya shafi registration fees, wanda yake wannan hurumin kamar da na gaya maka yana ƙarƙashin, yana hannun Senate na Bayero ba na kamar yanzu wannan ƙarin aka yi da a Bayero University da kuma ita council. Lokacin da muka wannan, mun ba su shawarar cewa duk abin da ya kamata a yi su bi tsari na doka. Duk wanda ya kamata su yi wato shawara da shi a cikin masu ruwa da tsaki a jami'ar, ta ɓangaren management da ɓangaren ɗalibai da ɓangaren kowane ɓangare, shiya shiya, ya kamata su yi consultation ɗin da ya kamata su yi, wato su yi shawarwari. Na biyu kuma a tabbata shi duk abin matsayin da za a yi bai zama da cewa wato ya zama da cewa reasonable, wani abu ne wanda yake su ɗaliban da iyaye za su iya ɗauka, kuma zai kawo wato a taɓarɓarewar al'amari ba ga jami'ar gaba ɗaya ba. Shi shugaban jami'a, muƙaddashin shugaban jami'a ya tabbatar da cewa sun yi wannan al'amuran. To ka san university tana da system, akwai management system wanda su suke tafiyarwa na gudanar. Mu matsayinmu na ƙungiyar malaman jami'a, mu wato ƙungiyoyi ne na kwadago wanda suke sa ido akan ita shi sha'anin jami'a din. Duk lokacin da aka yi wani abu wanda yake ba daidai ba, wanda ya saba ka'ida, to ya kamata mu fito mu tofa albarkacin bakin mu ko mu ja hankalinta abin da ya kamata su yi ta yi. Wannan shine abin da ake ciki.
To dakta, muna godiya, sai mun sake neman ku insha Allah.
Mun gode, Allah ya saka.
To mai sauraro, kun ji mu da Dr. Sagir Sale, wanda shine mukaddashin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda ya yi tsokaci kan maganar a ƙarin kuɗin makaranta da Jami'ar Bayero ta yi.
Kaji abin da yake faɗa, sun sha ma jan hankali akan jami'ar kan cewar kada a yi wannan ƙarin saboda ga makomar da ɗaliban za su koma.
Kwarai ma kuwa.
Kuma sun sha rubuta takarda da kuma zama da shi shugaban jami'a dukkan wannan batu dai.
Na'am.
Shirin daga ɗakin labarai ake saurara.
To bara mu ba da damar ga masu sauraro kenan domin su kirawo ko kuma su yi tsokaci ta hanyoyin sadarwa da aka saba tuntuɓar mu a kan lambobin waya kamar yadda aka sani tun da farko. Za a iya neman mu kan 07017790969. Akwai wani sako daga shafinmu na WhatsApp kenan, Bashir, da ke cewa, "Tsanya, barka da aiki. Gaskiya ne mun ji ko mun fahimci Malam Lamara. To amma tambayar a nan ita ce kenan, hakan yana nufin gwamnati ta tsame hannunta daga harkar ilimi gaba gaba da sakandare? Da fatan za a tashi lafiya." Sai mu baka amsa da cewar a'a, bata tsame hannunta gabaki ɗaya ba kenan, Bashir.
Dan ya ce da ta tsame hannu kuɗin zai zama ya ɗara haka sosai.
Kawai dai watakila kasan da gwamnatin tarayya take bawa su jami'o'i a iya cewa har yanzu bai wadace su ba. To ina ga bara mu fara daga layukan waya kenan domin mu ji daga ɓangaren mai sauraro. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
To Tsanya gidan ya barkanku da aiki.
To barka da yammaci.
Na'am.
To kai tsaye Aliyu Muhammad, wannan aka fi da Malam Ciyama, kuma ina kiran ku da ƙaramar hukumar Kura, Ƙofa Arewa.
Na'am.
Gaskiya ne mun ji shugabanni da tattauna da su na ɓangarori daban-daban. To gaskiya mu Tsanyawa na so a ce ko da ke dai na san suna jin mu da insha Allah. Gaskiya musamman abubuwan da yake faruwa a Jami'ar Bayero, daidai da mun ji shi kansa ne mai magana da yawan jami'ar yayi magana akan cewa babu jami'ar ma da take da sauƙi ma kamar Jami'ar Bayero. To gaskiya abubuwan da suke faruwa musamman 'ya'yan talakawa shi ne ya kamata su duba. Za a ga cewa a halin yanzu, a baya ma za ka ga cewa ana zuwa gidan rediyo ana neman tallafi, mutum ita ya kasa biyan kuɗin makaranta, ina isa wannan halin. To gaskiya dai mu dai fatan mu dai ya kamata ya su duba, iya ƙoƙarin duba da su kansu gwamnati da kuma su kansu malaman jami'o'i.
To Ciyama, muna godiya.
In ba haka ba karatu zai isa ɗan talaka. Allah ta shekara.
Madalla. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam rahmatullah.
A Tsanyawa da Bashir, barkan ku da yamma.
Barka dai.
To alhamdulillah, Kamisu Bala Tsama bi Kami.
To Kamis, muna tare da kai.
Kamar yanzu kaga abubuwan da yake faruwa, ita kanta su jami'o'in daga bakin su kaga ma mun san tsarin ta sama izo. To amma jan hankali da za mu yi da gwamnati shine musamman wannan yanayin rayuwar da ake ciki, Tsanya, ga shi kansa kuɗin da iyayen ma za su biya wa 'ya'yansu kuɗin wannan zirga-zirga zuwa makarantar. Za ka duba yanin ku ga aikin yi, kuma kusan su ma komai bukatu ya ƙaru duba da wannan cire tallafin man fetur ɗin. Domin sai dai mu jan hankali da ita kanta uwa uba gwamnati. Ya kamata ta duba halin da mutane suke ciki, kuma dama ana zargin ta na cire na wannan bashin da za ta sa, daman ana zargin ta tana ƙoƙarin ta janye tallafin karatu ne. To muna fatan za ta duba ta yi abin da ya dace. Zan ya fatan za ku tashi lafiya. Kamisu Bala Zamani.
To muna godiya Bashir. Akwai sako daga Facebook, Zaharaddini Jibrin Ilyas ce fatan alkhairi a gare mu. To muna godiya. Ga wani sako Zaharaddin din yake cewa kenan gaskiya ƙarin kuɗin makaranta zai jefa wasu ɗalibai cikin halin tasku kenan. Sai kuma wannan sako daga Abba Jesse inda bai ce kai tsaye ke tare da mu daga karamar hukumar Wudil, kuma duka shirye-shiryen kenan ko labaran sun ji hankalinsa, musamman ƙarin kuɗin makaranta da Jami'ar Bayero ta. A gaskiya ba mu ji daɗi ba kan wannan labari, domin muna fama da Tsadar rayuwa kenan, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. To, salamu alaikum warahmatullah. Rage sautin akwatin rediyon ka.
Tare kana tare a mana Bala Inda.
Na'am.
Alhamdulillah, ni tambayar da na so ku yi wannan hukumomi shine, duba da yanayi da ake samu abubuwa su tsada kuma su sauko shi, to idan an mai ya sauko ko kuma sauran abubuwa suka ɗan yi sauƙi, kuma za su rage wannan kuɗi ne ko kuwa dai suna na aka da suka ƙara?
To,
ku tashi lafiya, amana Bala Inda.
To mu da kai duk sai mu jira lokaci.
Kwarai ma kuwa. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai tsaye, da muke tare?
Tsanyawa, barkanku da wannan lokaci. Mai magana Salihu Ado Wakili, shugaban ƙungiyar Tayani Mu Gyara da ke garin Dawakin Tofa.
Na'am.
Mun ji abubuwan da kuka tattauna, alhamdulillah. Dama tun a baya ASUU ta yi ƙoƙarin ta nuna mutane da al'ummar gari cewar wayannan abun da gwamnati take kamar dan su ɗaliban take da su kuma iyayen yara, wanda hankalin da yawa wasu ba kai bai kai ba. Amma sakamakon waɗannan abubuwan da suke fitowa yanzu, na tabbatar da za a gaskata ita ASUU akan halin da ta so ta nuna mutane tun a baya. Saboda haka wannan shine lokaci na fatan mu dai Allah Ubangiji ya kawo mana daidaito a wannan ƙasa ta.
To madalla. Daga shafin WhatsApp ya ce, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, suna na Usman Fage. Sharhi na shine gaskiya nan gaba karatu sai ya fi ƙarfin talaka. A da ina tunanin ci gaba da karatu, amma yanzu gaba ɗaya gwiwoyi na sun yi sanyi. Ka ji Bashir abin da ya ce.
To ai bai kamata gwiwa ka ta yi sanyi ba.
Kamata ya sake dai ƙara zage damtse.
Shine ai tunda In zaka ji labarin yadda wasu suka karatun ma, ai duk kuɗaɗen da aka biya a bayan a cikin tsanani suka neme su kuma suka biya.
tashi haikan. Kwarai ma kuwa, ka san shi sa ake ta maganar ya kamata a inganta darajar naira nan ta dawo kan turba ta daidai. Watakila yanzu ko da kana da kuɗi sai ga da ka shiga kasuwa nan da nan sun ƙare, Malam Bashir.
Ai kamar a iya cewa duk yawansu da ka shiga kasuwa.
Wallahi kuwa.
Saboda shi tsadar.
To bara mu ji a gurguje. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka a muni.
Barka dai, da muke tare?
Suna na Kabiru mai biro yan daɗi daga nan Garu Local Government.
To ɗan gari.
Kunci.
Yawa. To gaskiya sai in ga cewa anya wai a kamar mahukunta ko anya da malaman da sauransu suna da kishin ƙasan ma gaba ɗaya kuwa? Ni sai in ga kamar ai akwai ma'aikatar ilimi da kuma za a ga har minista gare ta na ilimi, kwamishinan ilimi da abubuwa daban-daban. Kuma kasafin kuɗi sai ka ji an ce an fidda wa ɓangaren ilimi. To wani sai in ce matsayina ko dan ban san yadda abin yake ba. To wai ina suke tafiya wayannan abubuwa da kuɗin nan da ake cewa an fidda kasafi da abubuwa? Ya abin yake ne? Ni kuwa ya mun da kai ba maki na ɗan ƙarin sanin ƙwaƙwalwa ta buɗe. Na gode.
Wadalla.
To Malam Kabiru yan daɗi.
Ai a dakta ya amsa tambayar sa ai.
Kwarai ma.
Ya ce su a madadin ɗalibai da sauran malaman jami'o'i ai sun yi fafutuka, sun yi rubuce-rubuce, sun bi wasoshin gwamnati, sun zauna da shugaban kasa, ya faɗa abin da shugaban kasa tsoho ya faɗa. Kaga ai duk ya riga ya wayar da masu sauraro kai.
Kwarai ma kuwa. Daga shafin WhatsApp kafin mu karkare, Bashir, wanda ya ce, Tsanyawa sannunku da aiki, suna na Ahmad Coach Dan Madunho. Tambaya ta nan, wai yanzu gwamnati babu wani tallafi da za ta iya baiwa 'ya'yan talaka? Ku tashi lafiya. Ai wai a hakan ma fa Malam Ahmad Coach, gwamnati a haka tana ba da wani tallafi ga su jami'o'in nan na gwamnati. Kamar da shi Lamara Garba, jami'ar jama'a na jami'ar BUK, yake bayani shine da a ce gwamnatin ma ta cire hannunta kacokan, to da magana ƙarin kuɗi yanzu da muke magana cewar wasu za su biya 160,000, wani 170,000, wani 105,000, wani to da kuɗin wata ya ma ce talaka ba zai iya biyan kuɗin ba.
Eh, ai ka je ma har ya lashe takobin cewa babu wata jami'a take biyan kuɗi kamar na jami'ar Bayero.
To wannan ya ce wai yanzu dai karatu sai 'ya'yan masu hannu da shuni, daga Ali Darma. A kai ma talakan da za ka iya dagewa, amma magana ta gaskiya karatun yana ci gaba da ƙara yin tsada.
Sosai kuwa, don maganar kuɗaɗen da ake Tsanyawa, 100,000 da wasu abubuwa ko kuma 100,000, kaga ai ba ƙaramin abu. Kafin ma ka shiga jami'ar ma matakin da zaka bi kaga zuwa waɗannan abubuwa, kaga abu ne wanda yake al'amari ne na sai an dage gaskiya.
Kwarai ma kuwa. To na ga Bashir ya kamata mu naɗe tabarma wannan shiri saboda na ga sashin talla sun fara ɗaga mana hannu. Alabashi sai kai sallama da mai sauraro.
To masu sauraro, a madadin shi abokin aiki Abdulmumin Abubakar Tsanya, Bashir Faruk Kudurmi ya nake cewa assalamu alaikum, sai wani makon da yardar Allah.
To mu huta lafiya.